Ce malam, ina zargin kaina kan cewa ina da aljanu, saboda ba ni da aiki sai dai ni kadai na ta tuna abubuwan dariya iri-iri, na ta casa dariya, kuma na kama sake-sake, har ma na kama furta wasu kalmomin na shirme da ke daga baya kuma sai na kama jin tsoron karfa na haukace, daga nan sai na daina. Don Allah malam, yaya zan yi na gane cewa ina da aljanu shi yasa nake yin haka, ko ba ni da su, ko malam menene mafita? Gaskiya ina ga baka da wani aljani, kawai tunaninka ne. Saboda haka ta iya yiwuwa matsalar ka daban-daban ne. To ya zo ka ce a tambaye ka ko kana da aure, domin zama mutum shi kaɗai ɗin nan ba abokin hira, ba a makaranta ko a masallaci ko a gurin ibada ba, wannan yakan sa mutum ya zama ya fara susucewa. Kuma dama kun ji ayi rannan da na faɗi cewa duk wanda bai da aure ya dinga zuwa asibiti ana duba kwakwalwarsa. Sai wani yake ga kamar abu ne na faɗe shi haka da ka. Sai wani profesa daga jami'an Bayero wanda yake a ɓangaren psychology ya kira ni ya ce, ai abin da ka faɗa malam shine research ɗin da muke da shi a cikin fannin halayyar ɗan adam. Wani likita ma kira ni ya ce, ai malam, na ce ai ni ma karantuwa ne a wurin. Kawai na faɗa abin ne a taƙaice kawai, sai sa mutane suke ga kamar marasa aure kamar an ce suna da ɗan taɓin hankali. Za ka kaje a dinga duba kwakwalwarka ana baka shawara a kara makalla. Za ka ni a tunani na lafiyar kalau, amma ka ci gaba da shiga cikin jama'a, ko kana tare da littafi kana karatu, ko kuma kana tunanin lahira, amma ka tunanin abin dariya.